To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna muku fatan alkhairi. To, har yanzu dai har ila yau ana kan fafatawa tsakanin matasan Najeriya da Nijar dangane da abin da ya taso, inda mun ɗora muku wani bidiyo da yake bayani cewa akwai magana da ta fita inda matasa na Najeriya, jama'ar Najeriya, musamman mu arewaci, muka samu labarin cewa akwai wasu daga cikin 'yan Najeriya wanda matsin rayuwa da ya damu yankunansu da ta'addanci ya sa sun yi ƙoƙarin barin yankunansu zuwa wasu ƙasashe maƙwabta irin su Algeria da sauransu, inda hanya ta biyo da su ta Nijar, amma kuma an yi rashin sa'a, wato suna hannun gwamnatin Nijar. Inda an samu mutane da dama sun fito sun yi tsokaci inda suke neman alfarma da roƙo a kan gwamnatin Nijar ta taimaka, idan tana da masaniya a kan kama waɗannan bayin Allah, ta sa baki akan a sake su. Idan kuma ba ta da masaniya kamar yadda wasu suke ba da uzuri, to a yanzu ga saƙon suna kawowa da kuka akan cewa gwamnatin Nijar ta sani cewa ga abin da yake faruwa kuma ta taimaka a duba zumunci da kusanci da 'yan uwantaka da ke tsakaninmu mu Najeriya da Nijar, musamman ma mu arewacin Najeriya, a saki waɗannan bayin Allah. Inda daga cikin masu wannan kiraye-kirayen, wasu daga cikin matasan Nijar suke ganin cewa ai sun yi zafi da yawa, ko kuma ma wasu suke zargin cewa waɗannan matasa kamar ko sun yi rashin kunya wa shugaban wato ƙasarsu ne, inda suke ta zafafan martani. To sai dai ni abin da ba mun daɗi a nan shine ƙwaya ɗaya. Ya kamata a ce duka idan ma mutum kuskure ya yi, to a fito ta hanyar da ta kamata a fahimtar da shi, ya fi akan a ce a yi amfani da kalamai masu muni ko zagi ko cin mutunci wajen a ce wai ta nan ne za a gaya ma mutum kuskuren shi. Zagi, cin mutunci, zafafawa baya sa a gyara abu, sai dai ƙara tunzura abu, abin da ba a yi niyyar yi ba ma ƙarshe a yi. Ko a kwanakin baya da aka ta samun saɓani tsakanin wasu matasa na Nijar da wasu matasa na Najeriya, irin wannan zafafawa shi ya kawo aka ta samun wasu matsaltsalu, inda daga ƙarshe dai har aka samu natija, aka samu sauƙin wasu al'amura ɗin. Ba maganar Nijar kaɗai ba, hatta a mu nan Najeriya, yanayin watan shuwagabanni, akwai abubuwan da in sun zo sun yi na zalunci da ta'addanci da ƙetare iyaka, za ku ga matasa sun fito suna gaya musu wato maganganu a kan su gyara. To amma ko a nan ɗin waɗanda suka fi jan ra'ayi da burgewa, za ga wanda suka biyo ta hanyar da ta dace wajen isar da saƙonninsu, to za a ga su suka fi burgewa kan wanda za su zafafa. To wannan dai dalili ya sa dai ana ta wato kaiwa da komowa, ana ta zance, ana ta zafin rai da zafin magana akan wannan al'amari, inda da yawa wasu daga cikin matasan Nijar a yanzu suna maganganu ƙwarai ta yadda har abun ya wasu ma suna maganganun da ya wuce iya waɗanda ake zargi da sun yi magana mai zafi a kan Canin, ya zama har ana mai da martani, ana taɓa waɗanda ba masu da alaƙa da hakan, kuma ba su da goyon baya akan abin da su waɗannan matasa suka yi, in ma na taɓa Canin ya tabbata. Duk da dai wasu na ganin a'a, ba wai kai tsaye sun taɓa shi shugaba Cani ba ne, illa iyaka wajen isar da saƙon ne bai yi maganganu kaman wato yadda ya kamata ba. Ya kamata ce sun yi ladabi fiye da yadda suka yi magana, a duba da cewa shi shugaba ne kuma shi ba ƙaramin mutum ba ne, ba kuma sa'ansu ba ne. To ya kamata a ce akwai magana na lumana da fahimta da kuma jawo hankali da kwantar da kai a ciki. To duka dai wannan shine abin da ake kan fafatawa, amma abin da muke roƙo daga matasan Nijar, ya kamata dai su ƙara ganewa cewa ba kowane abu ne wai dan an ce daga Najeriya aka samu wani yayi, to yake nufin cewa dukkan mutanen Najeriya musamman arewa wai akan wannan tafarkin suke.
Ba zai yiwu a ce haka ba. Kuma a kaf maganganu yanzu da ake ta yi ɗin, wanda ake ta cece kuce ɗin, kusan maganan mutum ɗaya ne fa wanda za ka ga duk matasan Nijar da muke da su 'yan midiya musamman da suke ta maganganu, wanda wasu suke maganganu masu zafi har suke maganganu da ya ma wuce ƙa'ida. Duka fa za ka ga martani akan mutum ɗayan nan ne wanda shi za mu fara sa muku yanzu, wato Mai Dawa, inda shi ne ake gani kaf a cikin mutanen da suka yi magana akan shugaba Tchiani ɗin ake ganin maganar nashi ta yi zafi. To ya kamata ce duba da cewa mutum ɗaya ɗin nan shi kaɗai ne wanda aka samu ya magana mai zafi, to ya kamata ce in za su yi martani ɗin su tsaya a kan shi kamar yadda wasu abin burgewa naka iya shi ɗin suke taɓawa kawai. Bai kamata a ce a ɗora laifi ga wanda shi bata shafe shi ba. Saboda babu yadda za a dama a ce a gida kun haɗa mutane a ce kun kai 100, kuma ya zamto cikin mutum 100 nan kowa yana kan daidai, kowa abin da ya kamata yake, kowa ana jin daɗin tafiya da mu'amala da shi. Abin da zai yi wahala kamar haka. To amma idan ya zama an ce an haɗa mutum 100 amma mutum 90 duk mutanen kirki ne, 10 ne na banza. To wannan na banzan idan sun yi abin da ba daidai bai kamata a haɗa da wannan mutum 90 ɗin na kirki ba a musu kuɗin goro a yanke musu hukunci iri ɗaya. In aka yi haka nan ma ba a yi adalci ba. To wannan dalilin ya sa muke ƙara jawo hankalin 'yan uwanmu matasa 'yan Nijar, don kusan abun ya fi faruwa ga matasa, da cewa da Allah su riƙa yin abun da lura su kuma riƙa yin abun da kula. Wanda ba su shiga cikin lamarin ba ya kamata a riƙa ware su, wanda kuma suka shiga cikin lamarin to su ta shafa. Mu ma ba ma goyon bayan su kuma muna mai musu da martani masu zafi daidai da abin da suka yi. Amma iya su kansu da suka tsokano abun muke ƙarar da abun a kansu. Wanda ba su yi ba ba ruwanmu da su, wanda ba sa goyon baya ba ruwanmu da su, amma wanda suka yi da masu goyon baya duk su ta shafa wannan. Da haka muna roƙon matasan ne da su yi haƙuri duk abin da za su yi kuma da Allah su riƙa yi suna dubawa, a riƙa yin abun da ya kamata duba da zumunci da tarayya da ake ciki. Kada in cika ku da surutu, bari mu saka muku sinƙi-sinƙin abubuwan da ake ciki, inda kuma da ƙarshe za mu kawo muku irin nasiha da jan hankali da fitattun mutane a Najeriya ɗin suke yi dangane da matasan Najeriya masu zafin kai akan wani al'amari da ke faruwa na tashin hankali ko kuma tashin tashina tsakanin Najeriya da Nijar. A kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku yi mana liking a kan shi saboda saƙon ya kai inda ake so ya je. Saboda burinmu saƙon ya zagaye ko'ina, musamman watan duk inda wani matashi yake, kuma musamman 'yan social media na Nijar. Muna yi ku fatan alkhairi, sannan da ƙarshe kada ku manta ku sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Yaro mai dawa, ai dama ka san yaro gangara shi kai ba shi hawa, kuma saiwa ta hi gaban kuna sai dai a sassaƙa a yi sammu. Ai ka san dama zomo ya raina maratayin shi, makashin shi na cikin dawa shi na sara ne. Ai dama ka san wallahi duk mai saranin da bai da bindiga da karnuka shi ka harbi, in ya kiya shi komo gida hannu rabbana da ikon Allah. Bari in faɗa ma mai dawa, wallahi in kana da dattijo gida ka bashi waya don Allah shi ma babanmu magana, amma irin ku yara ƙanƙananan mata mu rubi da ku wajen yin magana. Bari in faɗa ma mai dawa, ku yanda kuka yi mu ba mu haka, mu yanda muka yi ku ba ku haka. In an taho wajen ɗumi muna ladabi na, in dai babba za mu yi ma magana, amma in yara na uwar shi ta to muka ci.
Jama'a, assalamu alaikum. Banda renin hankali da renin wayo na mai irin na mai dawa, mai dawa wanga mai bada maganin gargajiya. Wai mai dawa ne zai tafo ya kafe kamera da foton shugaban ƙasar Nijar. Wai ya ɗora bada umarni. Civil ne fa. Bai da matsayin ba ɗan sanda ba, ba custom ba, ba migration ba, ba soja ba, ba civil defense ba, ba minista ba, ba kwamishina ba, ba gwamnan jiha ba, ba ɗan majalisa ba, ba ministan tsaron ƙasa ba. Wai haka ce wai kuna ba da umarni ko kuma shawara wai ga shugaban wata ƙasa. Ku zo 'yan TikTok mu mu haɗu da ku mu yi magana. Ka bar kafe mu hoton shugaban ƙasa. Dan billahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Wannan magana ku za ku yi kira zuwa ga Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma shi zai ji da abin. Amma ba ku ba influencer irin ku.
Ƙananan influencer wai ku tafi wai kuna magana akan Cani. Cani warin ubanka ne? Astagfirullah, da Allah ku yafe mini. Cani ba warin tsofanka ba ne. Ya fi babanka daraja a wurin mu 'yan Nijar. Ya fi gyatumarka daraja a wurin mu 'yan Nijar. Duk wanda ya ci mai mutunci, in muna iya magana, magana wa ko, to sai mu yi. Amma wallahi kayi na farko, kayi na ƙarshe. In ka sake yi, billahi lazi za ma shagaliyanci irin na siyasa, shagaliyanci irin na 'yan daba. Wannan ai cin mutunci ne.
Shugaban ƙasar Nijar, ka sani, in ba dan azzaliman shugabanninmu na arewacin Najeriya ba, ƙarya ne wani ɗan arewacin Najeriya ya zo ya wuce ta ƙasan ka ya tafi wani ƙasa nema. Matsalarka da shugabanninmu daban, matsalarka da mu daban. Bai kamata idan shugabanninmu sun maka abu ka zo ka huce akan talakan da bai da abincin cin yau bare na gobe ba. Mun samu labari ana kama mutane a Nijar in suka zo wucewa za su tafi neman na abinci, ana kama su, a tsare su, wasu daga cikinsu su mutu, wasu su jikkata, wasu su ma rasa hankalinsu a wannan prison ɗin da Baba Cani ka sa ake saka su. Wannan babban masifa ne, babban ƙalubale ne, kuma babban wani tarihi ne wanda ba a taɓa yin shi ba tsakanin Nijar da Najeriya. Yau inda 'yan Najeriya, inda shugabannin Najeriya za ta ce a kama 'yan Nijar da ke cikin Najeriya, Baba Cani, wallahi tallahi da sai ka ga Nijar rabi da kwata ba kowa. Wannan duk ba shi ne ya kawo mu ba. Dole ne ku tsaftace ƙasar ku, ba za mu hana ku ba. Dole ne ku sa duk dokan da kuka ga za ta fi muku, ba za mu hana ku ba. Amma ka sani, wayannan matasan da suka zo kake riƙe su, mafi yawancinsu, kai gabaki ɗayansu, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su ba wa iyalansu, shi yasa suka fita nema. Kuma ba za su iya yin sata ko kuma abin da bai dace ba, shi yasa suka fita nema domin su ci da iyalansu da guminsu da haƙƙinsu. Sanin kanka ne, yanzu arewacin Najeriya ba noma, ba kiwo, kasuwancin ya taɓarɓare. Idan tuƙi kake kana tunanin hanya za a tare ka. Fi sabilillahi, ɗan talakan da yake neman na abincin da zai bar wa iyalansa, Baba Cani ya zo wucewa kun sa an kama shi. Iyalan ina za su sa ransu? Shi da kanshi tunanin iyalan ina zai bar shi ya ma zauna a wannan prison da kuka sa shi lafiya? Dole wani bugun zuciya ya sa ya mutu. Ka kashe shi, wa zai kula da iyalansa? Idan hankali ya ɓata, tunani ne ke dawo da shi. Matsalar ka daban da shugabanni, ku je ku yi tayi da shugabannin Najeriya, amma tsakaninmu da kai talakawa ba mu da matsala da kai. Saboda haka ka sake mutanen nan, ba umarni nake baka ba, ka sake mutanen nan, ban kai in baka umarni ba, ka sake mutanen nan saboda Allah su dawo ga iyalansu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, wato kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku sami yana da tsawon minti 2 da wasu daƙiƙoƙi wa'anda dukkaninsu ba su gaza a wato daƙiƙa 40 ba ko 30 da wani abu. Kuma za ku samu wannan shahararren ɗan gwagwarmaya na arewacin Najeriya wanda ake ce da shi Garba Mai Dawa. Wato insha Allahu shi ne yake zance, yake nuna alhinin shi, kuma yake nuna damuwarsa da wa'ansu maganganun da yake yana ganin kamar daidai ne akan shugaban ƙasar Nijar. To insha Allahu ni ma ina buƙatar in ɗan yi tsokaci daga cikin wasu abubuwa wanda ya kamata shi Garba Mai Dawa ya sani. Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah kuma ka rufa mana asiri. Lallai shakka babu, Garba Mai Dawa kana daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda ana ganin mutuncinsu a na arewacin Najeriya, musamman yankin Borno.
Yana da kyau duk maganganun da za ka yi ka dinga tattauna su. Na farko, idan mutum zai yi magana da babban mutum, to akwai usulubi, tsari na yadda ya kamata ka fuskanci babban mutum da magana da shi bisa kan girmamawa da kuma ainihin tawadu'u yayin da kake magana da babban mutum. Sawa'un shugaban ƙasa ne, ko ɗan majalisa ne, ko sarki ne, ko malami ne, ko wani mai kuɗi ne sosai wanda al'umma suke girmama shi. Duk wani wanda za ka yi magana da shi akwai usulubi na yadda ya dace na gwargwadon girman shi, gwargwadon matsayi da girmamawa da karamtawa wanda ya kamata ka yi mai a ko da babi ne na magana. Amma bai kamata ba a matsayinka da ake ganin kai wayayye ne, ka san abin da kake yi, tashin farko ka zo kana magana da babban mutum, shugaban ƙasa, ya zanto kamar kana magana da wani abokinka. Kaga a nan muhallin gaskiya abin da ka yi, ka koma ka yi tunani kuma ka kalli bidiyon da kyau, abin da ka yi a nan bai kamata ba. Sannan abu na biyu, lalle shakka babu shi mai girma shugaban ƙasa Baba Cani masoyinmu ne mu talakawa. Kuma matsaloli abin da yake faruwa da shi da shugabannin ƙasa na Najeriya da ECOWAS, lalle matsalar gwamnatocinsu da su da wa'annan ne, ba da mu talakawa ba. Amma ba zai yiwu ba kuma ka ɗauko kana gaya mashi kana cewa wai gare ku ne zai huce hushinsa. Inda yana so ya huce hushin abubuwan da shugabannin Najeriya suka yi mishi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai yanzu baka hito kayi wannan maganar ba. Kar ka mance an zo an ainihin yanke musu wutar lantarki sakamakon yarjejeniya ne, sun fi mu gaskiya a wannan janibin. Aka zo aka rufe bodoji, 'yan kasuwarsu wanda suka yi asara Allah maɗaukakin sarki kawai ya sani. Yanke wutar lantarki ɗin na adadin al'ummar da ta mutu ta rasu ta dalilin wannan, wallahi suna da yawa. Wallahi yanke wuta an kai kai tsaye, ba sanarwa ba komai, an ka yanke musu wutar lantarki. Najeriya ke ba su wannan wutar sakamakon yarjejeniya. Ana a tiyata a asibiti, sannan 'yan kasuwa da kamfanoni da wasu menene duka ana amfani da wannan wutar. Lokaci ɗaya kawai aka zo aka datse musu. 'Yan kasuwa wa'anda suka yi asara, wallahi Allah ɗaya sani ta dukiyoyinsu. To irin wannan wulaƙanci da wa'anda suka mutu bila adadin ta dalilin ɗauke wutan nan, da yanayin yadda an ka yanke alaƙa, magunguna da sauran abubuwa suka daina shiga ƙasar nan. Inda ramuwar gayya zai yi da kace wai zai nuna ramuwar gayya akan talakawa, da lokacin da 'yan hijira suke shiga ainihin Nijar da ya ɗauki mataki a wannan lokacin. Kai ka san duk 'yan hijirar da suke shiga Nijar ba iwa da wa'annan naku na ɓangaren Maiduguri, abin da ya shafi nan Damaturu da makamantansu. Aka cika musu Nijar, kuma duk da haka da kanshi yake zuwa yana yawatawa cikinsu, yana jiyar da su daɗi, har shanu ake yanka musu da abinciccika bai tsinke musu. Ya aka ba su sansani, duk abin da ya kamata a wannan sansanin yi suke yi. Da za ka ce su taso su dawo Najeriya, wallahi ba za su dawo ba. Yanzu saboda Allah, duk wannan mutumin, duk wannan mutuncin da ya yi a baya ba ku duba ba. Sannan duk wani abubuwa na ta'addanci tun daga jihar Borno ɗin nan abin da ya kawo Katsina, ya ba da shawarwari a matsayin shi na tsohon soji wanda sun kai gumurzu da 'yan ta'adda a wannan yankin. Ya san komai, ya ba da shawarwarin abin da ya kamata a yi don a rage wannan ko kuma a tsira daga wannan har-haren Boko Haram da sauran 'yan ta'adda. Kana ji kana gani gwamnatin ƙasar ku ta fito ta ƙaryata shi. Sun hori baɗu suka ce abin da ya faɗa ba haka ba ne. A ƙarshe ne kuka gani da aka ƙaryata shi, menene bai faru ba? Rayuka nawa suka salwanta? Abin da ya faɗa sai gashi ya zo ya tabbata. Sannan Rararan nan a nan yake, mawaƙi ne, nan ya ɗaura waƙa ta cin mutunci da cin zarafi da wulaƙantarwa da zagi ta uwa ta uba. Ba abin da bai rage ma wannan abin nan ba, abin da bai ma Baba Canin nan ba. Kaga ya fito ya rama, kaji yan gwamnati shi sun fito sun rama. Wa'anda kawai suka rama talakawa ne da suka ga abin ya ba su haushi. Su ma ba kowanne ba ne, yan midiya su ne, su ma a midiya ba kowa ba ne. Suka ci ya gama ci musu mutunci.
Mun kai ta kiraye kiraye, ba abin da ba mu ba a taka ma Rarara burki, ba irin da mu ma martanin da ba mu maida ma Rarara ba. Kai ma ka sani ba a yi haka ba. Kaga sun fito sun ce su rama wannan abin. Kuma sannan bugu da ƙari, a yanzu kana ji fa kana gani yadda ainihi matasa ɗin nan masu bin goya bayan Rarara yadda suke fitowa in wani ɗan abu ƙalilan ya ɗan faru ko da wani ɗan gwagwarmaya su, yadda suke kafe Baba Cani. Kwanan nan ba da nisa ba, in ka bi wannan fejin nawa za ka gani yanayin wani yadda ya dinga zagin Baba Cani ta uwa ta uba da wulaƙantarwa. Ni kaina da na ga wannan bidiyon sai da na yi hawaye kafin in yi magana akan shi, saboda ban takaici da kuma ba yadda na iya, iyaka mu mu zo mu yi nasiha fi sabilillahi fa. Kuma duka wannan cin mutuncin da ake musu da yanayin yadda talakawan mu suke zagin su da komai da komai, duka wani mataki kaga suna ɗauka akan mu ya nuna cewa mu ƴan uwansu ne. Duk abin da zai yi ne kwantar ma ƴan ƙasar shi da hankali tsakanin mu da su, wallahi yayi. Kuma duk abin da zai yi taimake mu yayi. Kuma duka ƙasar su ta shiga ruɗu daga Boko Haram ya faru a Najeriya, ake cutatar da ƙasar shi, da kuma ainihi wannan ɗan bandit ɗin da sun anka gagar ɗaukan mataki a kansu, sun ka fantsama har sun ka kai ga suna zuwa suna cuta musu. Tsaro ya riga ya taɓarɓare. Mai dawa ka sani tun da yankin kake. To ta yaya za a yi kawai su bar ƙofa sake, su bar ƙasar su kawai a ta zama kawai wurin safara, a je a dawo, a je a dawo? Na rantse maka da Allah, ko su ba 'yan ta'adda ba ne, 'yan ta'adda in suka ga an buɗe wannan babin, wallahi shigowa za su yi, su ma su samu hanyar da za su bi su yi ma mutane illa. Kuma daga cikin wa'annan yaran, wallahi ba ka iya ba da bahasi akan suka ce dukansu na ƙwarai ne. Dole ne a tsaya a yi bincike a kansu. Yanzu bari in gaya maka, akwai lokacin da zan je Taraba. A nan kawai muna cikin mota, shikenan daga zuwan mu kawai in gaya maka jami'an tsaro sun tare mu. Kawai direba ya ba su 200 kawai sai suka wuce. Wani daga cikin su ya tsayar da direba, ya zo yana ya hau jami'an tsaron, shi ma ma'aikaci ne, da faɗa: "Don me yasa ba za ku yi bincike a kai ba? Kun san waɗanda muke tafiya da su ne?" Wani sai ya ɗauko abin da zai zo ya kashe. Ka gani ko? Da an ka zo ana bincike, aka ga wata mata, aka ce ba a yarda da ita ba. Haka aka zo aka ce tana da alaƙa da hukuma, irin wa'annan masu nuna likin a zo a kama mutum ko a cutar da ke ko a fita da shi jeji. To yanzu cikin irin wannan ka sani cikin su ko akwai wani wanda yake CID ne na Boko Haram, ko kuma daga cikin su akwai 'yan Boko Haram, ko akwai wasu abubuwa? Shikenan ba za a tsaya su yi bincike ba, kawai sai su bari kawai ƙasar su kawai ta zamo kawai dai abin nan ta zama banza a banza, kawai kowa zo ya hita ya ji ya dawo. Yadda tsaron nan ya taɓarɓare, Chad kake ko Chad kuna makotaka da su, ka ga yadda tsaro ya lalace. Mali kun gani, kun gani kanta Nijar ɗin ba lafiya gare ta ba. Mu kanmu ka ga rashin lafiyar da muke fama da shi. Su kansu mutanen su, waye san adadi ƙasashen da suke zuwa makota ana kama su, ana so su fursu ba gaira ba su ba. Libya, ka san adadin 'yan Nijar wanda suke an kama su suna cikin kurkuku, da sauran Senegal, ina ne, Morocco, wane ne, Algeria da wane ne, ka sani. Duk mai tafiya dole sai ya haɗu da wannan abubuwa na rayuwa. Saboda haka ya kamata, bai kamata ka ce wai shugaban ƙasar Nijar za ka ga laifin shi ba. Ya kamata dandazon matasa irin wa'annan da yawa, kana ji an ce sun kai wa kusan 1,000 ko ɗari ko kuma abin da 800. Irin wannan matasan da sun ka fito daga yankin ku, a ce kawai ba za a tsaya a bincike su ba, su bi su wuce. Ai wallahi summa tallahi, wallahi da kanta Nijar, na rantse maka da Allah, da tsaronta sai ya taɓarɓare, dan daga ciki ba za a rasa miyagu ba. Saboda haka dole ne su yi bincike, su ware tsakuwa, yawwa, su ware tsakuwa daban, wake daban. Kar su yadda su yi kitso da kwarkwata, a zo a wuce, a zo a cutatar musu, ko a zo a yi CID su. Dole ne su ɗau mataki su tantance na ƙwarai, gura gurbi su ware su daban. Da wannan hayaniyar da kuke yi, kamata ya yi kamar yadda na faɗa, ku samu ƙungiya mai ƙarfi, ko gwamnatocin ku ba su kula da ku, ku samu ƙungiyoyi masu ƙarfi, ku haɗa connection da su, ku yi abin na hankali na wayewa. Ƙungiyoyin nan ku je da su, ku yi binciken iyayen wa'annan yaran. Da gaske ne ba su da alaƙa da 'yan ta'adda, su ba Boko Haram ba ne, ba CID ba ne, suna nan neman ne suka je yi da gaske? Ku gano gaskiyar lamari.
Sannan ku tada mutum uku ko huɗu ko biyar su tashi su je Nijar, su je su yi zama da gwamnatocinsu, su yi zama da 'yan sanda ko su yi zama da sojojin wa'anda suke da alhakin kama wa'annan yaran, su zauna su fahimci juna, su nuna musu yaranmu ne, ga abubuwan da yake faruwa, gashi gashi gashi, kuma mun bincika, tsakanin da Allah ba su da alaka da ta'addanci, ba su da alaka da Boko Haram, za su je ne Algeria su je nema saboda sakamakon halin da ƙasar mu ta zama. Ko kuma yadda Allah maɗaukin sarki ya sa mu aminan ku ne, ƴan uwanmu ne, kuma maƙotanmu ne, ku bincike su. Abinda kun ka bincika, mu iya binciken mu kenan. Wa'anda kun ka gano kamar ba su da laifi, to muna neman alfarma a bar su su tafi inda za su tafi, ko kuma mu a ba mu su mu maida su gida. Wanda kuma suke da laifi ku hukunta su. Na rantse maka da Allah, wannan magana yankewa za ta yi, kuma wallahi za su ba da duk wanda bai da laifi. Amma ba daidai ba ne ku zo ku dinga kafa shugaban ƙasa, ku yi ta ku dinga yi mai tsageranci irin wannan. Su in sun ka kafa naku fa ba za ku ji daɗi ba, to bai kamata kuna kafa nasu ba. Saboda haka da fatan Garba Mai Dawa za ka gyara, kuma ina maka fata na alkhairi. Wannan nasiha ce zuwa gare ka. Abinda kuma na
Akwai 'yan uwanmu 'yan Najeriya 'yan cirani waɗanda suna tsallakawa Algeria da sauransu, suna bi ta Nijar, an kakkama su da yawa a Maraɗi, musamman ma 'yan Maiduguri. Duk mu mun san shugaban Nijar mutum ne mai adalci, mutum ne wanda baya so ya ga an cutar da kowaye a mulkin shi, wanda yana so ya bar kyakkyawar rekod a lokacin da yana shugabanci. To akwai 'yan uwanmu 'yan Najeriya waɗanda suna tsallakawa ta Nijar suna wucewa Algeria da sauransu da ana kakkamawa a Maraɗi, yanzu haka suna prison. Wasu suka ce ma sun kai ƙwaya 1000, wasu suka ce 800. Kowa ya san irin hali da muke ciki na kunci a Najeriya. Shi yasa muna fita muna tafiya wasu ƙasashe ba don komai ba, sai mu duk mu rufa wa kanmu da iyayenmu asiri. To in ma wayannan yan uwanmu sun karya wani doka da kuka saka ne a ɓangaren ku ne, muna neman alfarma Abdurrahman Baba Tchiani, dan Allah a taimaka a sa baki a sake mana wayannan yan uwanmu. Wallahi, wallahi ba ma mu ba, duniya ta san cewa kai mutum ne mai adalci, kai mutum ne wanda ba za ka so a cutar da kowaye ba. Kuma insha Allahu rabbana mun sani, muna da yakini, in ka san da wannan magana za ka sa baki a yi wa 'yan uwanmu adalci. Akwai wasu polisawa ne na Maraɗi wayanda suka kakkama 'yan uwanmu kuma suka tura su prison saboda sun so za su tsallaka su tafi Algeria da sauransu. Kamar yadda na faɗi, mu je biɗa. Kowa ya sani Najeriya tana cikin wani hali. A cikin wayannan mutane aka ce in an raba kashi uku kuma kashi biyu 'yan jihar Borno ne. Abdurrahman Baba Tchiani, Allah kara maka lafiya da nisan kwana da ɗaukaka. Allah ya kara maka tsaurai. Muna neman alfarma, in bidiyon mu ya same ka a sa baki, ba dun komai ba sai dun mun san kai mai adalci ne wanda ba za ka bari a cutar da duk wani rai ba. Kuma mun sani, muna da yakini, in ma laifi ne sun taka wani doka ne, za ka yi musu alfarma dun kai mai alfarma ne. Yan uwa, ina neman alfarman sharing naku a wannan bidiyo har ya je kunnen mai girma Abdurrahman Baba Tchiani.
Salatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyon kuma kuka gan shi, za ku tarar da bidiyo ne wanda yake da minti 2 da wasu daƙiƙoƙin da ba su gaza 30 ba. Kuma za ku ga wani ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar Najeriya a na yi posting ɗin shi, yayin da shi kuma ya kafe hoton Baba Tchiani da sauran wasu yara wanda da alamun kamar an ƙargabe su a cikin kurkuku. Da kuma wannan ɗan gwagwarmayar za ku samu yana bayani dangance da wasu yara 'yan jihar Borno wanda har ya faɗi kimaninsu sun kai 1,000 ko 800, wanda ya faɗa ce suna kan hanyar su ta zuwa Algeria ko makamancin haka aka kama su. To kuma Allah da ikonsa shine yake zantuttuka yake baiwa shugaban ƙasar Nijar haƙuri akan a yi ma yaran nan masamaha a sake su. To ni kuma insha Allahu ina so in yi tsokaci na akan wannan bidiyon na shi wannan matashi ɗin. Wato akwai wani abin da har yanzu ku 'yan gwagwarmaya na Najeriya ba ku sani ba, wanda yana da kyau a ce kun fahimci gwagwarmaya yadda take.
Su wa'annan matasan da kuke maganganu a kansu, a da akan samu 'yan Najeriya da daman gaske wanda suke shiga Nijar su fita su tafi Libya, su tafi Algeria, su tafi Senegal da sauran ƙasashe. Ba za ku taɓa samun Nijar tana kama wa'annan mutanen ba a da lokacin da babu matsalar tsaro. Kuma wani abin da har yanzu ba ku gane ba shine 'yan hijiranmu da yawa da wa'anda sun ka zo daga cikin Borno da wanda suke ɓangaren Katsina da Sokoto kai har Kebbi, duka da yawa wa'anda sun shiga Nijar ɗin. Amma ai ba ku ga Nijar ta koro su ba ko ta ainihin kama su ta garkame su. A asali sai dai kuka ga ta karɓe su, duk da cikin 'yan hijira an samu wa'anda suka cutatar da ƙasarsu, amma duk da haka suka karɓi wa'annan mutanen. To abin da za ku yi la'akari da shi, a baya ɗin ana samun aini a baya can akwai sauƙin tsaro, ma'ana abu tsaron bai ta'azzara ba, saboda duk da haka suke ƙoƙari suna karɓar mutanenmu. To amma yanzu abin da ku 'yan gwagwarmayar za ku lura, ƙasashen namu ne dukansu ba su da lafiya. Na farko kun ga Chad, abin da yake faruwa a yanzu. An kashe musu sojoji sosai, suna nan suna gumurzu, suna ɗauki ba daɗi da Boko Haram da gwamnatin Chadi. Kuma kun ga kwanan nan abin da ya faru a Mali. Burkina Faso ita kanta babu wanda ya tsira daga cikin wa'annan 'yan ta'adda. Haka ita kanta Nijar kwanan nan ma, saboda rashin tsaron ma, mai girma Janar Ibro ya fito ya magana. Su cewa ma suka yi sun sahale ma 'yan ƙasa, in dai ta tabbata an kama mutum babban ɓarawo ne wanda yake kidnappers ko kuma wanda suke gargaɗa awakan mutane su tafi da su cikin jeji da makamanci irin wannan, kawai in ma an sami irin wannan a kashe shi, a kashe kowa aka samu mai irin wannan. To kaga ƙasashenmu sun zamana babu zaman lafiya, duka ƙasashenmu suna cikin wani hali, halin la haula wala quwwata saboda rashin tsaro. To amma menene kuke zato wannan yankin na Maiduguri? Kun san yankin ku yana cikin tashin hankali a Najeriya. Kusan wannan fitintinin ma ta can suka fito, wanda yake ko a cikin jihohin Najeriya ɗin nan akwai jiho, musamman arewacin Najeriya nan ma, ba sai an je kudu ba, Allah akwai jihohin da yaran nan sun kai dandazo suka ce za su je, wallahi sai an kama su. Kamar su ce za su tafi irin su Taraba, irin su ina ne, wallahi kama su za a yi a yanayin yadda babu tsaron nan. Sannan a ce yara sun yi dandazo, kuma bayan sun yi dandazo kuma ga yankin da sun ka hito, kana ganin ya za a yi jami'an tsaro na ko ina da su yadda da su? Kaga ba za su yadda da su ba. Saboda haka kaga kenan akwai dacewar ku 'yan gwagwarmaya ku wayan ma da matasan mu kai a irin wannan lokacin da ake ciki na rashin tsaro. Tsaro ya taɓarɓare ko ina, bai kamata a ce yaran ku na jihar ku ba, kuma sannan ga inda sun ka hitan babu daɗi a wurin, su dinga tashi suna haura ƙasashe suna shiga. Ba zai yiwu haka ba, dole ne a kama su don ba wanda zai yarda da su. Saboda haka yana da kyau ku wayan ma matasa kai. Sannan abin da ya kamata ku yi shine, bai kamata ba kwata-kwata irin abin da kuke yi, sai ku zo da an turo mun ku, ina ganin yan gwagwarmayar na an turo su ya kai kusan uku ko ma mutum huɗu ana turo mun su, ina ban waiwaya ba akan wannan maganar. Saboda duk kuma an kan lura dukkan wanda suke fafutukar gwagwarmaya akan ganin wai a saki wa'annan mutane, dukkan su sai kaga suna kafe hoton Baba Cani, suna magana shi ne adalci ne, duniya ta san me adalci ne, wane ne da wane ne, suna shirme. Ni wannan ni abin da na ɗauka shirme ne. Ya za ku yi shi Baba Cani ne ruwan shi da wannan issue ɗin? Abin da ku kun saki jaki ne, kun zo kuna bugun taiki. Ai abin da za ku yi, gwamnatin jihar Borno ita ya kamata ku yi ma magana, ko wasu ƙungiyoyi masu ƙarfi wanda suke da alaƙa da gwamnati. Sai ku nemi cewa wa'annan ƙungiyoyin ga abin da yake faruwa fa a Borno. Matasan mu za su je Algeria, amma ga abin da suka haɗu da shi a jamhuriyar Nijar. To kaga wa'annan ƙungiyoyin kamata yi su yi bincike, eh yaran nan ne, eh ne yaran wajen ne.
Sai su yi bincike, in sun ka gano yaran wajen ne, sannan yaran ba masu laifi ba ne, ba su da alaƙa da Boko Haram, eh, ba su da. Sannan ƙungiyar ita ce za ta tashi ta tafi can ta samu abin nan, wannan ma'aikatan Nijar ɗin, wannan gwamnatin Nijar, ina nufin wa'annan ma'aikatan, in sojoji ne su, in 'yan sanda ne, in ma immigration ne, in ma wane ne, sai su yi bincike. Idan sun ka gano, sai su yi zance da su, wa'annan yaranmu ne, da wane da wane da wane da wane, saboda haka za su je ne Algeria cirani kaza kaza. To saboda haka kaga shine kuma Allah ya kaddari, ba mu sani ba ko sun yi laifi a nan, da yake kowace ƙasa akwai dokokinta, kuma ma na budda in kai ɗan ciranin da ka zo ka taka dokar ƙasar, dole a hukunta ka. To in ya zamana babu laifin da suka yi, kuma sannan su wannan ƙungiyar ko kuma gwamnati ita Barnan ta zo ta ba da bahasin, eh, ɓangaren su yaran su ne, ba masu laifi ne ba ne, ba masu kaza kaza ba ne, wallahi suka ba da wannan bahasin, sakin yaran za a yi. Gwamnatin Nijar ta kama wannan yaran, ribar ne za ta samu? Wallahi sakin su za a yi. Duk ba komai ba ne yasa an kama su, wallahi matsalar tsaro ce. In kuma gwamnatin yau Barna ta zo ta ba da bahasin wa'annan yaran ba masu laifi ba ne, ko wata ƙungiya sananniya wadda ta yi bincike can aka gano yaran ne ba masu laifi ba ne kuma ba su da alaƙa da ta'addanci, wallahi suka zo suka ba da bahasi, ana sakin yaran nan. Amma mutane ba fa jahilai ba ne. Wa'annan ma'aikatan da kake gani, ko 'yan sanda ne ko na menene na Nijar ɗin da suka kama yaran nan, ba fa jahilai ba ne wa. Ka iya ganewa. Da ilimi ne suka kama wannan yara, kuma ta hanyar ilimi za su sake su. Ba wai ku fito social media ba kuna posting ɗin mai girma Baba Cani wai a saki yaran nan, shi ya san da adalci. Haka kawai za a saki yara ba bincike ba komai? Gwamnati fa ta san abin da take yi, dole ne sai an bincike ta, sai sun yi bincike. In kuna so a saki yara, dole ne sai ku je ku ƙarana da ainihin ƙungiya mai ƙarfi ko da gwamnati. Amma a kama mutane wanda sun ka hito ɓangaren da tashin hankali ta nan ya samo tushe, kuma sannan kai kana zaune gidanka kawai ka kafa kyamara ka ce wai kana roƙo a saki wa'annan yara. To in akwai masu laifi fa, kai ka sani ne? Da za ka adadin yaran ma idan an ka sako su, an ka ce ka lissafa mutum 100 daga cikin su wanda ka sani, ƙarshen ta shine wannan magana ma na ɗan gwagwarmayar bai san su ba. To kuma ka sani ko daga cikin su akwai mai laifi, kuma kai kayi waya kawai ka ce wata ƙasa ta kama wasu kawai ta sake su, dan dai suna maƙotanku kuma suna ƴan uwa musulmi kuma suna da alaƙa da mu, kawai sai haka ta faru. Suna fa mulki fa ana yi ne fa don a kawo ma ƙasa maslaha, a kawar da mafsada, duk wani ɓanna a kawar da shi. To kaga suna ƙoƙari su ma nauyin da ya rataye a kansu su sauke shi. Saboda haka dole ne ku daina gwamnati daga ta yi abu kawai ku dinga zuwa kuna fitowa social media kuna magana. In kuna da wani abu, ku je ku samu gwamna ko mataimakinsa, ko ku je ku samu ƙungiyoyi ku yi magana da su, su yi bincike. Idan wa'annan yaran ba masu laifi ba ne, a je a nemi alfarma wajen gwamnatin Nijar, sojojin ne ko 'yan sanda ne ko wane ne wanda suke da alhaki akan wa'annan yaran. A yi bincike, wallahi in dai yaran nan ba su da alaƙa da ta'addanci ba, kuma yaran ku ne, an tabbatar ga inda za su je, wallahi za su sake su. Duk ba sai an sha wata wahala ba. Amma haka kawai mutum wai sai ya kafa kyamara, bai san ma da wa da wane ne ba ne, kawai yana a sake su. To in ya zamana in aka sake su akwai masu laifi fa? In ya zamana daga cikin su akwai 'yan Boko Haram ko kuma akwai CID ko akwai wasu fa? Yadda su yi kitso da kwarkwata ba. Sannan ga rashin tsaron da ake fama da shi, musamman 'yan ta'addan da Najeriya ta gaza ɗaukan mataki a kansu sun yawaita, suna shiga ɓangaren ƙasashensu suna cutar da su. Kuma ba za ka iya wane ka ware wane ka ce wane ne ba wane ba ne, dan ba wata alama take ta'addanci yake da shi ba. Don haka kaga dole ne su yi karatun ta nutsu, dole su ma su ɗauki mataki a ƙasashensu domin ne domin su kawo da ƙasar su lafiya. Saboda haka duk Allah 'yan gwagwarmayar mu, duk abin da za ku yi, muna roƙon ku ku dinga yi bisa kan ilimi. In an kama wane, za ka kai da kakkafe kake cewa a sake su, ka san Baba Cani mai adalci ne. Wallahi ƙarshen ta wa'annan yaran ba za ka ce duka ka san su ba. In ka san halin wani, wallahi ba ka san halin wani ba. Ka gani, kaga dole ka bar su su yi aikin su, su yi binciken su. In kuma kana da wata, kana son, kuna son sai an sake su, ku je ku haɗo da gwamnatin Borno ko kuma wasu ƙungiyoyi sanannu, kamar yadda ni magana a baya, su yi bahasi. In yara an gano ba masu laifi ba ne, ba su da alaƙa da ta'addanci, ku je ku kai musu bahasi, wallahi za su yarda da magana ku su sake su. Duk ba sai ma an sha wata wahala ba. Amma haka kawai za su kama dandazon mutane irin wannan, kawai ku ce su sake su haka. Da ai haka ne, ai ba za a taɓa samun tsaro ba. Saboda haka Da Allah 'yan gwagwarmaya mu, in kuna neman alfarma irin wannan, tunda kun ga kama al'umma an kai irin wannan, kuma kowace ƙasa tana da dokokinta, kuma wannan mutanen ba ƙiyayya ba ne ta sa sun ka kama mutanenmu. Kawai illa iyaka suna so su gyara ƙasarsu ne, kuma sannan lamari ne ya riga ya lalace, ƙura ta kai bango. Saboda haka kuma cuta musu ake, kuma wallahi galibi 'yan ta'addan cikin ƙasar mu ne na Najeriya suke faɗawa, wasu suna cuta musu. Dole ne su dinga ɗaukar mataki. Duk wanda ya shigo, saboda lamari ya riga ya lalace, dole ne a tuhume shi. Amma lokacin da tsaro bai lalace ba, ai haka ba ta faruwa. Saboda haka da Allah ne.